Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 161. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji AA na cewa Ummu, shi yasa zan je gara a tara abin da wuri. Don duk inda mai saka aikin yake yana a kusa da su gab. Ga daɗin Ammi ta ce min ya kasa ɗaukar kowanne mataki. Don abin ya buge sa sosai. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, kuma za mu ɗora. Numfasawa Ummu ta yi ta ce masa, ta ina kam zai iya ɗaukar wani mataki? Ai yayi ma jarumta. Idan wani ne zubewa zai yi, Allah sai dai a kwana a asibiti. Ba ga abokiyar zamanta da suka zo nan ba, Hajiya Basariya? Jiya kaji sai da kwantar da ita. Da yake kuma ba ta da hankali, wai Asiya ce ta sa aka yi musu. Da yake wai bata ji Yazid ɗin ba ne da farko. AA ne cikin takaici ya kalli Ummu ya ce, Allah Ummu, na tsani matan nan, sha sha sha, an faɗa mata irin ta ce mayyar kuɗi? Ammi ta damu da irin waɗannan abubuwan ne? Kafin ta ga dukiya ita Ammin ta gani ai, tunda mahaifinta ya bar mata azzalumin mijinta ya cinye. Murmushi Ummu ta kalli AA ta ce masa, ka san idan mutum na da halin banza ɗauka yake kowa ma haka yake. Ni har ka tuna min ma da Habib ɗin. Ya kamata ka sanya lokaci ka ɗauki bebi ku je Giro. Su san da auren naku, ko ba haka ba? Ba ta fuska AA sosai ya ce wa Ummu, Ummu, to me yasa? Murmushi Ummu ta ce masa, hakan ya kamata auta. Ai ko babu komai shi uba ne, abin da ya ma ammunku wannan tsakaninsu ne. Inda gashi Allah ya mata canjin alkhairu, kuma ku ‘ya'ya ne. Dole ku sauke haƙƙinsa da ke kan. An yi bikin ku babu kowa daga ɓangarensa, bai kamata ba sam. Shiru AA dan kawai ba zai yi ma Ummu musu ba. Amma baya ƙaunar abin da zai sake haɗa hanyarsa da su Babu da shegiyar gwaggwan da ya fi tsana fiye da kowa. Haka da ya kammala suka miƙe. Ko da suka zo falon, a mamakin su Manal bacci take yi. AA ya kalli Ummu yana ɗan murmushi ya ce, da alama bebinki ta zama kasa, Ummu. Dariyar ita ma Ummu dai ta ce masa, ta zama kam, dan bacci baya mata wahala sam yanzu. Kaga ɗaga min ita zuwa ɗaki, kwanciyar kujerar nan za ta iya saka mata ciwon jiki. Amsawa ya da to yana ɗaukar Manal ya kai ta bedroom ɗin Umma. Sai da ya sumbaci goshinta da laɓanta sannan ya raɗa mata bye bye a cikin kunne, lulluɓe ta ya fito. Bai zauna ba ya ma Ummu sallama. Dan direban su ya shirya shi ne zai ja shi. Har comfort ɗin Umma ta yi masa rakiya. Ya kalli sashin babban yaya da na yayi Fauzan ya murmushi ransa fargulma. Ya yi sallama da mami don sai da suka fara zuwa suka gaishe ta ita da Abba sannan suka je sashin Ummu. Ita ma dai bai gaya mata Kaduna zai je ba. Sallamar ofis kawai ya mata. Duk da ma dai yau sama-sama ta amsa musu gaisuwar. Dan Manal ma bata shiga ba, a falo ta tsaya. Da farko ma Haula ta yi bacci take yi. Sai dai shi ya wuce bedroom ɗin ya duba ta dan ya san idan ta kai haka a kwance to lallai babu lafiya. Sai ko ya shiga ya same ta zaune tana waya. Sai dai yana yin sallama ta katse. Ya fahimci ita ce ta ce ma Haula ta ce musu tana bacci. Da haka ya gaishe ta shi kaɗai ya fito ya ce wa Manal ɗin tana bacci. Manal kam sarai ta ji a jikinta ita ma idan mami biyu. Kawai dai sai ta ƙyale sa. Sai da motarsa ta fice a cikin gidan sannan Ummu ta koma cikin gida tana murmushi. Da asuba kam da ƙyar Najima ta bar yaya Fauzan ɗin fita masallaci. Kasancewar ba su wani samu isasshen bacci ba saboda rigimar ta, ana kiran sallah suka farka su duka. Ta rigime masa da kukan ita kanta, ita jikinta na ciwo, ita meye meye. Shi kuwa biye mata yake cike da lallashi da ƙauna. Albarka kan babu kalar wadda bata sha a wajensa ba, har da kyauta ta musamman. Tunda ya dawo sallar asuba kuma ya lalace a taimaka mata. Ta yi sallah, rakin da take masa ya sake zaman gasa mata jikinta, ya bata magani ta sha suka sake kwanciya. Sai a lokacin ne suka samu bacci mai nauyi. Ba kuma su tashi farkawa ba sai 11. Shi ma kiransa Nibras ta dinga yi a waya har sai da ya farka. Ko da ya kai kunne ta saka masa kuka wai ya zo ya sake ta. Tsaki ya ja mata mai ƙarfi ya yanke wayar. Yana ajiye wayar zai sake mai da kansa ya kwanta suka haɗa idanuwa da Najima.
Luyai da idanuwan nasu ya buɗe mata cikin magana a hankali ya ce mata, "Love, kin tashi?" Kanta ta jinjina masa ya sakar mata murmushi da kai hannu ya shafa kanta. Cike da tsokana ya ce, "Love rigima, yaya na tuba yaya ka ji tausayina. Ummu ki ce masa ya ji tausayina mami. Yaya eh kaga bai ji maganar ka ba. Wayyo babban yaya, wayyo abba na." Da sauri ta juya masa baya tana murmushi. Dan exactly yanda ta yi kuka haka yake kwaikwayon muryar tata. Shi ma siririyar dariya ya saki da matsowa ya rungume ta ta baya sumbaci kanta. Allah ya miki albarka kin ji? Yanda kika sa ni farin ciki a duniya ta ke ma Allah ya dawwamar da ke a cikinsa. Na jima ina ƙaunar ki ina ƙaunar ki har ma ban san ta yaya zan misalta ba. Amma insha Allahu zan kwatanta yadda za ki ci gaba da yadda da Fauzan na ƙaunar ki. Dan Allah ki zame min mar'atu saliha. Wallahi za ki sha mamakin yadda zan koma miki tamkar raƙumi da akala. Ba sai kin je wajen kowa ya baki laƙanin mallakata ba. Na mallaka miki kan nawa gabaki ɗaya ki yanda kike so. Murmushi Najima ke yi wani daɗi na ratsa ta. Sai dai kunya ta hana ta magana. Sun kai tsawon lokaci yana jera mata kalamomi masu sanyi da taushi kafin ya ɗauke ta zuwa bayi suka yi wanka. Yanzu ma ya sake saka ta a ruwan zafin sosai. Ko da suka fito a nan ɗakin ya shirya kansa ya fito ya samo masa abinci a sashen Ummu da ya samu ta ɗan kwanta. Ko da ya dawo da kansa ya bata ta ci sannan shi ma ya ci sannan ya sake bata magani ya ce ta kwanta ta huta. Ta ce tana son zuwa ta gaida Ummu. Ido ya waro mata sai kuma ya ce mata, "A'a love, zuwa wajen su Ummu da wannan tafiyar akwai ƙura. Yanzu ba da na je bacci take ita dalili. Ki yi haƙuri zuwa yammakin ɗan warware. Kumburin idanuwan nan ya sauka." Ba ta yi masa musu ba shi ma sai ya zaman aiki kawai tana kwance kusa da shi. A haka ne Bras ta zo tana musu nokin. Kunnar uwar shegu ya haifi wazan yi mata ya kuma hana Najima tashi. Sosai ne Bras ta sake haukacewa. Da ta fahimci ba fa fitowar zai yi ba sai ta koma sama ta ɗauko akwati ta dinga janyo kayanta tana afkawa a ciki tana kuka. Wani irin mahaukacin kishi take ji ko bacci ba ta yi a daren jiya ba. Shi yasa ta tashi wujiga-wujiga. Haka ta ja akwatin ta ɗauki kiɗin mota ta fito. Gidan shiru ana ta baccin gajiya. Mota ta shiga ta wuce gidansu. Dan gwara ko tsakuwa ta tauna dan aya ta ji tsoro. Sai AA kam sun isa Kaduna da wuri don gudu sosai direban nasa yayi. 11 ma a gidansu Ammi ta yi masa. Tarba ya samu ta girma daga Ammi don ta san da zuwan nashi. Suna baro gida ya kira ta a waya ya sanar mata gashi nan a hanya. Aifa sai ta miƙe ta shiga aiki ita da Anti Sakina don ta dawo jiya da daddare ita ma. Abinci aka yi masa sosai. Shi ma daɗi da yake yana nan a sashin Ammi saboda 'yan sanda sun buƙaci ya bar sashin nasa sai an gama bincike. Haka Ammi ta sanar masa da zuwan AA ɗin. Don haka ya fasa fitar da ya yi niyya ya zauna jiran isowar tasa. Cikin sa'a kuwa sai gashi ya iso da wuri. Ya fito tarbarsa ne yake ganin motar mijin sabuwa alamar shi ko sabuwar wani yana gidan kenan. Dan can ya hango Yazid bakin sashin nasu zaune kamar wanda aka koro. Korarsa kuwa aka yi. Dan yau ma baban Nazira da Sabuwa ne suka zo wai jin yaya ake ciki. Ita Sabuwa hankalinta akan kasansu ne. Shi ko mijin da so yake dinga sanin kowane motsin su daɗi ɗin ne dan nashi shirin ya tafi masa daidai. Yau ma ba su ga sashin kowa ba sashin yasu suka wuce. Yazid na shara suka koro shi waje. Shi ne ya zo ya zauna inda daɗi ya gan shi abin tausayi. Ɗauke kai daɗi ya wuce inda motar AA take fuskarsa da murmushin ƙarfin hali. Direban AA ne ya fito da sauri ya buɗe masa ƙofar. Fitowa ya a nutsansa. Ya yi kyau cikin manyan kayan da ke jikinsa har da hula. Yaro a shekaru amma babban mutum a cikar kamala da kyawun haiba. Cike da girmamawa ya rusuna ya gaida daɗi daɗi da ke murmushi ya riƙo sa yana faɗin, "Barka da zuwa son. Ammunku ta tado ka da sassafe kai da kake fama da gajiyar biki ko?" Murmushi AA ya cike da girmamawa ya rusunar da kai ya ce, "Dadi ai kamawa take. Kuma ba wani nisa ba ne nan da Abuja." Murmushi daɗin ya yi mishi shi ma. Nan ya kama hannunsa suka nufi sashin Ammi. Allah sarki.
Sai Yazid da ke hango komai ya bi su da kallo. A falon Ammi aka yi ma AA masauki, sun gaisa cikin girmamawa. Ya tambayi ina su Walid, Ammi ta ce sun wuce makaranta. Bai ci komai ba sai ruwa da ya sha, ya ce sai an jima don ya yi breakfast kafin ya taho. Babu wanda ya takura masa, suka fara tattaunawa. AA shiru ya cikin zurfafa tunani, sai zuwa can ya ɗago ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, kana ya ce, "Ammi, Daddy, ina da wata shawarar da nake ganin za ta ba mu mafita. Amma idan babu damuwa na fi son mu tattauna har ita Hajiya mahaifiyar Yazid. Don dole sai da haɗin kanta komai zai tafi mana yadda ya kamata." Cikin gamsuwa Daddy ya ce babu damuwa, su je sashin nata su same ta. Dan ba za ta iya zuwa nan ɗin ba, ba ta da lafiya. Hakan suka yi, suka nufi sashin Hajiya Yaya. Su Basira duk suna falo, su yanzu ma suke breakfast. Gaba ɗayansu sai da suka zuba ma AA idanuwa. Duk da sun san shi a bikinsa shi da Manal, sai ya sake tafiya da imaninsu. Don wani irin kyawu da kwarjini ya sake musu mai cike da ido sosai. Sai da Daddy ya musu magana suka shiga gaggaishe da AA ɗin, zukatansu duk suna rawa. Shi dai sau ɗaya ya amsa musu, kuma daga kallo ɗaya bai sake musu na biyu ba. Sai shiga har ɗakin yayi Amra na zaune na bata abinci. Ta gaishe da AA ɗin cikin girmamawa da tambayar sa ina Manal. A mamakin sa Ami sai gashi ya yi ma Amra guntun murmushi. Nan ya ce mata Manal na lafiya, amma suna fushi da ita tunda dai bata sake zuwar musu ba. Ga biki ma an yi bata je ba. Murmushi Amra ta yi sosai kana ta ce masa, "Ai min afuwa ya yi AA. Ina yin exam ne shi yasa, amma da na gama insha Allahu zan zo muku hutu ma." Cike da kulawa AA ya ce mata, "Muna maraba da zuwanki kuwa sosai." Sai kuma ya shiga gaishe da Hajiya Yayan. Kwarai da gaske yaron ya cika mata idanuwa ya kuma yi mata kwarjini. Sai ta ga ya fi ma yanda yaran ke faɗa mata. Wannan fa shine ikon Allah, ya fi gaban wasa. Ta hana Manal auren ɗanta saboda tana ganin ya fi ƙarfinta. Sai gashi ta je ta auri wanda ya fi shi komai. Kaga yaro masha Allah kusan talele da shi. Daga gani kuma ka san dukiya ta zauna masa. Ammi ce ta mata bayanin komai akan AA da abin da suka tattauna. Ta gamsu ƙwarai da gaske, cikin sanyi ta kalli AA ta ce masa, "Ajwad, kar ka damu. Za mu baka goyon baya 100%, kada ka damu akan ni na haifi Yazid, kaji?" Murmushi AA mata, zuwa can kuma ya nisa yana jinjina kai ya ce mata, "Idan har zancen yaran nan ko na ce hasashensu ya zama daidai, saka Yazid aka yi aikin nan. Amma abin da ya duɗa ni a nan, matarsa ta yi ƙanƙantar yin irin wannan tunanin gaskiya. Don wannan aikin daga gani ka san na mai hankali ne. Idan har ita ce ɗin ta sa shi ya yi, to lallai ita ma sanya ta aka yi kuwa. Wannan kuma shine dalilin da ya sa aka juyar masa da hankali gaba ɗaya." Shi ma dai Daddy irin tunanin AA ɗin yake yi. Sai dai kamar shi kai tsaye ba zai ce ga wanda yake hasashe ba. Dan abin zai iya zama kowa ma. Amma sai furucin Hajiya ya kashe tunanin nasu su duka. Dan kai tsaye ta ce masa, "Kaga, Sabuwa nake zargi ni kam, dan har ga Allah. Wannan shine dalilin ta na sanya ni a gaba Yazid ya auri ‘yarta." Nan take hawaye suka zubo mata. Ami ce ta sauri ta ce mata, "Kai tsaye ba za a ce haka ba yaya. Dan zai iya zama kowa ma. Musamman ma ita yarinyar da mu gama sanin wace ce ita ba ai." Da sauri Hajiya ya ta murmushi ta ce mata, "Amin yara, kamar yadda Ajwad ya faɗa ne, yarinyar ta yi ƙanƙantar wannan tunanin. Sannan na san abin da Nazira za ta iya, na san wanda Sabo za ta iya. Amma ban Musa miki ba. Ba ka shaidar ɗan yau, musamman yadda samari kan saka yaran ma'aikata mana abubuwa da yawan gaske. Sai daga baya su dawo suna da na sanin idan sun shiga tarkonsu. Dan ba kowane namiji ba ne ke zuwa ga yarinya don asalin soyayyarta. Wani abin da ya hango zai ƙaru da shi yake biyowa kawai. Daga ya samu kuma shi kenan, walau a wajen walau a gidan auren. Amma lallai na fi ɗora alamar tambaya akan Sabuwa. Dan hatsabibiyar kanta ce. Duk da take ‘yar uwata uwa ɗaya uba ɗaya, na san za ta iya fiye da abin da ya fi haka." Shiru ɗakin ya na tsawon lokaci. Daddy dai na ta sake auna batun Sabuwar a zuciyarsa. Ammi ko wani tunani take daban. Haka ma AA yana sake faɗaɗa maganganunsa ne a zuciyarsa.
Sai zuwa can ya nisa ya kalle su ɗaya bayan ɗaya ya ce, to in dai haka ne, me zai hana mu jefi tsuntsu ɗaya da dutse ɗaya a wannan gaɓar? Dukkaninsu kallonsa suka cikin bashi hankalinsu ya jinjina musu kansa. Ce musu yayi, tunda har yaya ta ga Yazid ne ya aikata, kuma mun riga da duk mun yarda da wannan ba aikinsa ba ne, to lallai wanda ya saka shin dole zai bi baya. Idan ya gama tantance takardun da abin da zai zame masa dukiya na siyarwa irin su gold da sauransu za su siyo. Amma document dole ne ya nemi mafitar sanya hannu. Idan muka shiga tunanin koma wane ne shirinsa na gaba, kowa ma a gidan nan zai iya zame masa abin hari. In ma ya yi garkuwa da wani a cikinku ko yara ta hanyar tursasa su, wato su saka hannu a kan takardun, ko kuma ya dinga sace ku ɗaya bayan ɗaya kuna saka masa, ko kuma ya shirya irin matakin da suka ɗauka a kan Yazid, wato gusar muku da tunani ta hanyar asiri. Ko kuma ya zo har cikin gidan nan ya muku barazana ta yadda ya shirya ko da kashe ko wani ne a cikin ku. A yanda nake hange kai tsaye ba zai iya kowanne irin yunƙuri a yau ko gobe ba. Daga nan ma har kwanaki 4 zuwa 5. Amma ba zai bari ku sakankance ba ku yi irin wannan tunanin na cewar zai jima kafin ya dawo, zai dawo ɗin. Tunda Allah ya ba mu dama an ga Yazid, kuma yara sun sabunta zargin matarsa a gabanta, me zai hana hakan 'yan sanda su yi kamar sun kama su, sai a kai su mabambantan gurare a ɓoye su, musamman ma Yazid. Don a dage a kansa a kan addu'a har Allah ya maida su hayyacin shi. Hakan zai raba hankalin koma wane ne biyu a kanku yanzu, har Allah ya sa mu cimma manufa mu kuma. Don na tabbatar in har Allah ya warware abin da ke tare da Yazid, ko ma wane ne za mu san shi kai tsaye ba tare da an sha wahalar kai kawon 'yan sandan nan ba. Har ma mutanen gari su farga da halin da ake ciki. 100% Dadi da Hajiya Yaya da Ammi sun gamsu da bayanan AA. A take kuma Dadi ya shiga sanya masa albarka. Sannan ya ɗauki waya ya kira DPO suka yi magana da AA ɗin. A mintuna 20 ba a cika ba sai ga jami'an tsaro. Lokacin Sabo sun fito za su wuce gida jin babu wani motsi daga mutanen gidan, musamman ma mijinta. Don ita dai kam da yake ba sanin gaskiyar al'amarin tai ba, damuwarta kawai shine za su tashi a tutar babu ne. Duk fitowa aka yi waje har Hajiya Yaya da aka kamo. Yaran Basariya ma sun iso daga Zaria babu jimawa. Sabuwa da Hajiya Yaya sai 'yar kallon kallo ake. Mijinta kam da yake ɗan bariki ne sai ya je yana gaida Hajiya Yayan. Dakewa ta ta amsa masa tana nuna masa ita ta fi shi iya barikin. Sai ta kalli 'yan sandan da ke jeho mata tambaya tana amsa musu. Yayin da AA ya mutuwar tsaye yana bin mijin Hajiya Sabuwa da kallo. Zuciyarsa har wani motsawa take a ƙirjinsa da mamaki. Dan fuskar jiya ce ke dawo masa a wannan fuskar tsaf. Sai dai ita wannan akwai shekaru a tattare da ita. Kai, shi kuwa ya shiga ruɗani a karo na uku. Ganin gaya ɗin can a gidan Hajiya Turai ya hasaso ya san
Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. To ga wannan magani hana zina. Yau abin da ke damuwar mutane, abin da ke cikin al'umma kenan. Wannan shine ake ce ma hana zina, wanda duk macen da wallahi ta tabbatar da mijinta na zina, muka yi mata bayanin yadda za ta yi ta yi wannan. Hajiya, isa da gama insha Allahu an yi an gama, don ba za ki koma ganin shi da wannan ɗabi'un ba in Allah ya so ya yarda. Ko 'yan mata waɗanda ke wannan sha'anin, kina son ki hana ƴarki yin wannan abu, to ki zo ki mata amfani da wannan cikin iyawar Allah, wanda wani malami ya kawo mana, kuma da yardar Allah in Allah ya so ya yarda, yadda ya kamata kin kai haka nan, hajiya, kin wuce da wannan matsala.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban. Za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki Domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.